To shine kokwanto, bambancin kokwanto da zato. Kokwanto shine abin da baka taba gani ba, kawai zaka kintaci yadda yake. Amma shi kuma zato, ka san abu ko kuma kana da wani ilimi a da a baya dangane da abin da ya shafi abu, to shine zaka zaci dangane da ilimin da kake da shi a baya. Wannan shine bambanci tsakanin
Shi kokwanto wani abu ne kamar kana tunanin ka yi wani abu ko baka yi shi ba, so za ka ji kana kokwanton abin ya zo ma kai tsaye daga cikin zuciyarka. Shi kuma zato, so wani abu ne kuma za ka ga kamar kana zaton anya wane bai yi kaza ba, ko ya kammala kaza, ko bai ƙarasa wani abu ba. So kana zaton haka saboda baka da tabbas.
Kokwanto da zato. Aka ce dai kokwanto ana nufin, to ai duk abu ɗaya ne. Kokwanto da zato duk abu ɗaya ne kawai.
To ai a sunansu ma ai ya bambanta.
Kokwanto.
Eh, da kuma zato.
Da kuma zato.
Eh. Dole za a samu bambanci.
To shi dai zato kamar ai maka sata. Kana zargin wani shi ya ɗaukan maka irin.
Zargi ba shi ma fa zamansa daban. Kokwanto.
Sani ba gaskiya.
Bambancin kokwanto da zato: shi kokwanto wani abu ne da kake tunanin kamar ya faru ko bai faru ba. Shi kuma zato wani abu ne da kake tunanin kamar cewa kamar dai shi ma an yi shi ko ba a yi shi ba, kana zaton an yi ne ko ba a yi ba, ya faru ko bai faru ba.
Shi kokwanto ɗan Jummai ne, ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Kawai.